Abin da nake yi nema 'yan Hisba, don Allah na Annabi ku taimaka ku yi min afuwa.
Amma gaskiya akwai kuskuren da kuke da wanda bai kamata ba. Wannan ba a koyi da addini ba ne.
Bayarwa ga 'yan Hisba. Wallahi tallahi ku fita harka na, ku fita hanya na, baran gaya muku.
'Yan TikTok sun fara kuka kan wulaƙanta su da Hisba ke yi. An kama telan da ya yi wa Rahama Sadau ɗinki. Fitattun 'yan TikTok na Arewa sun fara kokawa kan irin wulaƙanci da kuma cin zarafi da hukumar Hisba ke yi musu. 'Yan TikTok ɗin dai sun fara wannan cece-kuce ne tun faran da aka kama su Lawansi, wata yarinya wanda take girgizawa a TikTok take rawan banza, wanda hakan ya jawo musu matsala har ta kai ga an kama ita Lawansi, inda ta fito take nuna ɓacin ranta sannan kuma take nuna nadama a bainan jama'a, inda aka yi mata bidiyo ta ba da haƙuri akan abin da ta aikata. Wanda daga bisani kuma sai 'yan TikTok ɗin suka fara gutsiri tsomi, inda kowa yake yin bidiyo yake nuna ɓacin ransa, wanda har ta kai ga wani ma ya fito yake yi wa 'yan Hisban gatsali kan cewa fa su fita a sha'aninsu, su fita a sha'aninsu, su daina shiga harkarsu da sauransu, kowa ya yi rayuwarsa, duk abin da suka aikata a ƙyale su. To yanzu dai ga bidiyoyin nan, abubuwan da 'yan TikTok suka yi ta cece kuce a kai da yadda suka nuna matsalar da take faruwa da su da kuma irin abin da ake musu da ba a kyautawa. Sai ku gane wa idon ku masu sauraro, daga nan kuma sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokacin. Abin da nake yi nema 'yan Hisba, don Allah na Annabi ku taimaka ku yi min afuwa. Na muku alƙawarin insha Allahu ba zan ƙara ba. Idan na ƙara yi, in aka kama ni, a kai ni gidan, a kai ni kotu ma direct, daga kotu a kai ni gidan Hisba. Ni Fatima na yi alƙawarin ba zan sake yi ba. Don Allah don Annabi kuma jama'a ku yafe mu, ku yi min afuwa. Wallahi wannan abun tsautsayi na yi shi, amma alfarman manzon Allah ba zan Na yi nadama wallahi tun kafin da na zo gidan Hisba, wallahi na yi nadamar haka.
Kina yin nadama ne tsakaninki da Allah ko don kin zo hannun Hizba? To Allah ka shirya.
Amin.
Allah ya sa hakan ya zama izina ga 'yan baya. Allah ya gyara mana.
Hi, salamu alaikum. Wannan magana na yau na yau Hisba ne. Gaskiya we are proud of you people, kuna aiki inda ya kamata, kuna taimakon mutane. Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wataala, kuma muna godiya a gare ku sosai, and Allah Ubangiji ya dafa mana, Allah ya muku albarka da wannan. Amma gaskiya akwai kuskuren da kuke da wanda bai kamata ba. Wannan ba a koyi da addini ba ne, kuma ba a taimakon matan nan kuke yi ba. Wanda za ku kama mace a gidan da bai kamata ba, maybe kun kama ta a bariki ko wani abu, yana da kyau lokacin da kuka kamo su nan ku zannar da su, ku ganar da su, ku musu wa'azi wanda za su fahimta, suka ga abin da suke nan bakin masu shirya, Allah ya shirya da su, za su shiga, sai ku kai su gaba iyayensu. Wai sai ga suna da issue da iyayensu, sai ku sasanta su. In kuka sasanta su da wani issue da iyayen nan, ku bar su a gidansu su zauna. Wani man at least kuna da tallafi ko za ku sa su a aikin koyon aiki, they have something doing. Amma ku zo ku dasa musu camera, kuna musu interview, suna magana, ku ba kwa tunanin kuna damaging image nasu ba ne? Ko kwa tunanin me society za su ɗauke su, da wani ido za su dinga kallon su, ko kuma angon da suke wucewa an san me suka yi daga baya suka dawo? Kun san mu dan arewa ba, saboda wannan abun wallahi faɗa ya haɗa su da ko da zuriyarsu, sai an zage su da shi. Wanda ma bai sani ba ya sani. Su wannan tsarin da kuka ɗauko shi, wannan bai yi ba, saboda mutane ko neman famous ne ko kuma a san kuna aiki ne. Wannan ba tsarin ba daidai ba ne. In ma wanda za ku dasa ma kyamara ba irin wayannan za ku duba, maybe two fighting ne ko wani abu haka, ko kuma a'a, there is something na wanda duk wanda ya gani will be proud of them, shi ya kamata. Ko kuma kun sa su a aiki, sun koyi aiki, kun je wajen ku yi launching aikin da suka yi, you understand? Amma ku zo ku dasa ma yarinya kyamara tana ce ita ta gane iskancin da take yi, yanzu ta tuba da police, dukkan ku abubuwan da kuke na wallahi bai yi tsari ba. Ai social media ba auka ba ne wanda za ku ɗauko tarbiyyar 'ya'yan mutane kuna dasa musu kyamara, wai kun musu wa'azi sun yanzu su ba su gane illar abin da suke yi ba. Wallahi sai abu ya zo, misali kamar magana aure ko kuma a unguwa, za su gane illan da kuka yi musu a wani dasa musu kyamarar da kuka yi na. Gaskiya ku canja hali. Wannan tsarin da kuka ɗauko ba tsari ba ne, ba tsari ba ne ko kaɗan. Kuma ba haka 'yan Hisba ya kamata su yi aiki ba. Don babu wanda bai ci ba kwa yi daidai. Ni wani lokacin wannan kuka yi wani abu, you was so abin da mutane suna jin daɗin abin da kuka yi a wannan wajen. Amma dasa kamaran nan da police Kano suke yi, da 'yan Hisba suke yi na, Gaskiya ku za ku yadda a ɗauko hoton 'ya'yanku ko ƙanninku a dasa musu kyamara ana musu wani irin interview ɗin nan? Ya za ku ji a rayuwanku in aka muku haka? A zum a ce daga zuriyanku ne. Babun kunya kuka ja musu ba kenan ba? Gaskiya ku canja layin wani.
Ke bayarwa ga 'yan Hisba. Wallahi tallahi ku fita harka na, ku fita hanya na, baran gaya muku. Kun san Allah, idan kuna iskanci ana ƙale ku, kuna tunanin wai ku kuna bin doka ne ko gwamnati ne ta sa ku, wallahi na fi ƙarfin ku, baran gaya muku. Idan wani yaro na ya ƙara kira na yake mun complain cewa sun samu matsala da 'yan Hisba, wallahi a bakin aikin ku. In kuma kana ganin wasa ne, to mutanen Hisban nawa da muka meye ba mu sani ba. So dan Allah ina gaya muku tun yanzu na baran gaya muku, saboda in fito TikTok in zo ina wannan complain din kuma ina magana, na san menene kuma na san har abin da ya sa na ɗaga na zo nake wannan bidiyon, baran gaya muku. To dan haka na daga na ni ba ma dan wannan matsalan ba. Akwai wani platform da muka buɗe ne na mata, kamar irin matan da suke so su kashe aurensu da kuma zaurawa wanda ma suka kashe aurensu already, da muke tallaba musu kuma muke suke jin daɗin rayuwa. A zo na haɗa musu get together party, a zo na ana jin daɗi. To na tabbata na san 'yan Hisba za su zo su fara shiga tsaka. Ina ba da sako ne zuwa ga shugabansu, don na tabbata wannan bidiyon zai kai har kunnen shi. To gargaɗi nake masa, gara ya fita, ya fita hanya na, ya fita harkar mu gaba ɗaya. Mu da muka zo da wannan platform ɗin, to yanzu muka fara, tun da yanzu har mun yi ƙoƙari mata kusan 4,000 suna cikin wannan platform, kuma kowanne yana jin daɗi. Kuma idan ke kika zama mana star, ka zama mana customer sosai, za mu ɗan rufe ido mu ɗan tura ki Saudi, ki ɗan je ki kankare zunubi, saboda kin ja mana customer da yawa a cikin wannan platform ɗin. So sai sa especially ma mata irin wanda suke so su kashe aure, wanda ke kin gaji da gidan miji kuma kina so ki kashe aurenki, so mu za mu miki marhaba, za mu miki tarba tarba, mu taimaka miki, mu tallaba miki har sai kin kashe wannan auren. Mu dama mu abin mu kenan, ba ma son mu dinga mu ga irin relationship ɗin da ko auren da ake takura. In ba ki yi kawai ba dole ba ne ki zo ki haɗu da mu ma.
Da nake yi na wannan rawa da waƙa da 'yan lokutan nan da dai raye-rayen da bai kamata ba, wanda na san bai kamata ba, amma kaddara da waye ya sa ni. Ina neman afuwar ku mutane da ku yi haƙuri, insha Allah kan ba ta ƙara faruwa ba. Kuma ga duk mai sha'awar irin wannan abin, ba daidai ba ne, bai dace ba, dan Allah ku kiyaye. Ni ma kuma yanzu an kawo ni inda aka min magana, na ji, kuma insha Allah kan ba ta ƙara faruwa. An kawo ni Hizba nan Sharaɗa, kuma sun mun nasiha, sun ɗauke ni yacce ka san ɗansu, sun mun nasiha irin ta yacce uba zai wa ɗansa. Kuma na gode, ina godiya, na ji daɗi da haka. Ina godiya, na gode, Allah saka da alkhairi.
Ya sunanka?
Sunana Lawansi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Mun samu labarin Fatin Dan Albarka tare da Lawansi. Hizba ta gayyace su, ta gargaɗe su akan bidiyoyin da suke sakawa a TikTok. Bari nuna muku kamar haka.
Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokacin. Abin da nake yi nema 'yan Hizba, don Allah na Annabi ku taimaka ku yi min afuwa. Na muku alƙawari insha Allahu ba zan ƙara ba. Idan na ƙara yi aka kama ni, a kai ni gidan, a kai ni kotu ma tare daga kotu a kai ni gidan Hizba. Ni Fatima na yi alƙawarin ba zan sake don Allah don Annabi.
Da nake yi na wannan rawa da waƙa da 'yan lokutan nan da dai raye-rayen da bai kamata ba, wanda na san bai kamata ba, amma kaddara da waye ya sa ni. Ina neman afuwar mutane da ku yi haƙuri, insha Allah kan ba ta ƙara faruwa ba. Kuma ga duk mai sha'awar irin wannan abin, ba daidai ba ne, bai dace ba, dan Allah ku kiyaye. Ni ma kuma yanzu an kawo ni inda aka min magana, na ji, kuma insha Allah kan ba ta ƙara faruwa. An kawo ni Hizba nan Sharaɗa, kuma sun mun nasiha, sun ɗauke ni yacce ka san ɗansu, sun mun nasiha irin ta yacce uba zai wa ɗansa. Kuma na gode, ina godiya, na ji daɗi da haka. Ina godiya, na gode, Allah saka da alkhairi.
To yan uwa, an ce da ya gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ya ba ku ikon ku gyara. Allah ya kyauta gaba.
Barka da dawowa. Kun dai ga irin yadda 'yan TikTok suka nuna kokensu, sannan kuma suka dinga kira ga jama'a da su taimaka musu. Amma fa sai dai an ce in daddawa na da wari to ɓera ma na da sata. Saboda irin wannan abu da yake faruwa a TikTok, su ma mutane ba sa jiran kansu, sannan kuma ba sa yin abin da ya dace. Ya kamata in kai a matsayinka na musulmi kar ka kuskura ka yi abin da ya saba wa addini, wanda wannan shine faɗan Hisba da 'yan TikTok.
Sai dai a ta wani ɓangaren kuma 'yan TikTok sun faɗi wani magana inda suka ce ba a kyauta musu domin 'ya'yan talakawa ake kamawa, ba a yadda a kama 'ya'yan masu hannu da shuni, wato 'ya'yan masu kuɗi, sai dai a kama 'ya'yan talakawa a dinga wulaƙanta su, wanda har suka ba da misali da 'yar Ganduje da ta yi aure shekarun baya inda ta yi shiga da bai dace ba da ya saba addinin Islama, amma haka Hisba ta yi biris ba ta yi wani abu a kai ba. Wanda wannan baya rasa nasaba da wannan dalilin ne saka 'yan TikTok suka samu ƙwarin gwiwan tunkaran Hisba kan wannan abu da yake faruwa. Amma koma dai menene, sai dai mu ce Allah ya kyauta, sannan kuma su 'yan Hisba su dinga yi musu adalci, su kuma 'yan TikTok su daina abin da suke. Da fatan Allah ya gyara mana zuri'a, amin. Daga nan kuma an kama telan da ya yi wa Rahama Sadau ɗinki turƙa shi. Babbar magana da kuma cakwakiya ta kunno kai a arewa, inda bayan da Rahama Sadau ta je ta yi wani ɗinki inda ta saka wani kayan da yake nuna jikinta, wanda hakan ne ya janyo mata zagi a social media arewa baki ɗaya. Wanda daga baya aka zo aka dinga cece kuce har ta kai ga mutane na yin bidiyoyi suna zaginta, ana yin posting posting a Twitter ana zaginta da sauransu. Wanda hakan kuma suna ganin bai dace ba da yin wannan abu. Baya daga nan kuma an ga wani posting da aka yi a Twitter da kuma Facebook inda aka nuna wani tela yana ɗinka kaya makamancin irin na wanda Rahama Sadau ta saka a wannan biki da aka gudanar na award a Lagos. Wanda jama'a suka dinga reposting, wato suka dinga ƙara wallafawa kan cewa ga fa mugu, wato telan da ya ɗinka wa Rahama Sadau kayan da ta saka. Wanda hakan har ake cewa yanzu haka an ƙwamushe shi, yana can yana amsa tambayoyi. Sai dai a ta wani ɓangare kuma wasu na ganin kamar labarin ƙanzon kurege ne, domin ko labarin bayi da tushe balle makama. Kawai dai an ga mutumin yana ɗinki kuma wani ya ɗauki hotonsa ya ɗinka irin kayan Rahama Sadau, wanda hakan ya sawo ya saka aka dinga tuhumarsa da kan cewa shi ya mata wannan ɗinki, ya bata ta saka har ya jawo mata zagi, wanda mutane suke alaƙanta shi da shi wai ɗan iskan tela ne. Wanda wannan abu lalle abu ne da ya kamata kowa ya shiga taitayinsa, domin yanzu haka wannan tela ya shiga bakin duniya, domin yanzu haka a labaran da suke zuwa labaran ya nuna cewa an ƙwamushe shi, yanzu haka yana can yana amsa tambayoyi. Sai dai mu ce Allah ya kyauta, sannan kuma in ma an kama shi ne to teloli sai ku bi a hankali, domin yanzu al'umma a fusace suke sakamakon halin da ake ciki a ƙasan nan. Sai ku bi a hankali, in ba haka ba kai wani ɗinkin iskanci sai kai ma a maka iskanci. Lalle ya kamata teloli gana ku kuma ya kamata ku shafa wa kanku ruwa, ku dinga bin doka da oda da duk wani abin da zai jawo ku ɓata da addinin musulunci. In dai kai musulmi ne to ka guje shi, saboda ran nan dai ɗaya ne, daga ya tafi shikenan. Sannan kuma shiga rikici ma teloli ba naku ba ne, saboda yanzu irin wannan telan da aka ce an kama wanda ya wa Rahama Sadau ɗinki, kun tabbatar da cewa ya shiga cakwakiya ba kaɗan ba. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.